Lokacin ina Kaduna, ina so in yi fim, ina so in yi fim, na damu mutane ina so in yi fim. Sai aka kawo mun wani wai shine AS Mai Kwai. Aka kawo mun wani, to ni dama ban san AS Mai Kwai ba, amma a lokacin na san fina-finan shi hits ne. Ana kallon fim ɗin shi sosai. Ya zo yi ta magana akan shi ne AS Mai Kwai, waye mutu ya tashi, na ce mishi to, ya ce in zo in same shi a ina ne a Kaduna lokacin. Da yake ba wani sanin cikin garin Kaduna na yi sosai ba. Sai ce in zo in same shi a gurin rana kaza, sai na ce mishi to babu matsala. Na je gurin ranar, ruwa aka yi ne ko menene ne. Abin da ya zo ba mu samu mun haɗu ba. Ni kuma dare ya yi. Lokacin mangariba ya yi, an fara kira na a gida in koma gida, in koma gida. Kawai sai na ce mishi ni dai gaskiya na koma gida. To gaskiya a lokacin da na je gurin ba fim ɗin ake yi ba. An dai so a yi min kanta wayan dai Allah ya kiyaye.
Ya kika tsinci kanki a Kwana 90? Wani tasiri Kannywood ta yi a rayuwarki? So yanzu misali, tun da kika fara Kannywood har zuwa yanzu, menene abin farin ciki da baƙin cikin da ya taɓa faruwa da ke? Menene darasin da kika ɗauka shigowanki Kannywood?
Me yasa ya kai stage ɗin da ya kamata a ce yanzu kin fara producing naki films ɗin na kanki? Me yasa yanzu baki fara ba?
Ban tara kuɗin producing ɗin ba.
A'a, wallahi kina da shi.
Mutum biyu. Ali Nuhu, Nura MC.